Hangen Dala ba shiga birni ba.
Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Tinubu ya ce manyan manufofin da yanzu haka suka sanya a gaba su ne kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma farfaɗo da tattalin arziki a Najeriya. A yayin da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ayyana ficewa daga zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC, wasu rahotanni na cewa tuni mabiyansa suka fara rage-ragen shiga jam'iyyar NDC. A nan Kano kuwa, jan zaren siyasa na ci gaba da giftawa tsakanin ahalin Kwankwasiya da kuma mabiya jam'iyyar APC. Biyo bayan wani zargi da ahalin APC suka yi wa Sanata Kwankwaso na cewa yana yi wa shugaban ƙasa Tinubu aiki ne ta ƙarƙashin ƙasa.
Za ku gane cewa Tinubu yake wa aiki. Allah ya nuna mana daga bayan sallan nan, ku ga yadda jam'iyyar NDC za ta fara yawo.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ce waɗanda suka ci moriyar tsarin tallafin man fetur mai cike da cin hanci da rashawa da kuma tsarin musayar kuɗaɗen waje ne ke haddasa karuwar matsalar tsaro a Najeriya. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne ta bakin tsohon gwamnan jihar Ogun, Olusegun Osoba, inda ya ce wasu marasa kishin ƙasa da suka saba yin amfani da canjin kuɗaɗen waje suna adawa da gyare-gyaren da gwamnatinsa ta bullo da su, musamman cire tallafin man fetur da kuma haɗe kasuwannin canjin kuɗaɗen waje. A cewar sa, waɗancan masu ruwa da tsaki suna ƙoƙarin tayar da zaune tsaye a ƙasar nan a matsayin ramuwar gayya sakamakon ƙin ba su dama su ci gaba da wadaƙa da dukiyar al'umma. Osoba, yayin isar da saƙon shugaban a cibiyar Musan da ke Onikan, ya ce Tinubu yana sane da yunkurin da ake yi na gangan domin tayar da hankali a ƙasar nan daga waɗanda suka fusata sakamakon sabbin sauye-sauyen da shugaban ya bullo da su. Kazalika, shugaba Tinubu ya bayyana cewa tattalin arziki da tsaro su ne manyan batutu wanda suka fi ɗaukar hankalin gwamnatinsa a yanzu. Yana mai alkawarin magance sauran batutuwan siyasa bayan shawo kan waɗannan muhimman matsaloli. Yanzu haka dai shekaru 3 kenan da janye tallafin man fetur, amma har yanzu wasu 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa, musamman cika alkawuran da gwamnatin ta ɗauka da zummar za a sauƙaƙa wa al'umma a madadin tallafin. Batun da Ibrahim Amos Flyover ke cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba dangane da igiyar zaton da aka sanya wa 'yan Najeriya a gwamnatin APC.
Irin halin da muke ciki mu 'yan Najeriya, wanda muke son mu shiga jirgin Obi da Kwankwaso, domin me? Yarbawa sun jarraba, Inyamurai ma tun a Najeriya suke, su ma za su jarraba. Shi laifi idan ba a yafewa, mai girma shugaban kasa ma ya sa ran a ƙara zabarsa. Sannan ina matasa, ku je ku yanki katin NDC, domin Madugu ko ya san shi a harkar ilimi, sannan harkar empowerment, sannan harkar gine-gine. Siminti kenan ba za a ƙara mai 7,000 ba, za a da shi 5,000 ɗinsa. Sannan za a kawo mana ruwa daga Lakwajan ji Obi ya zo Lakwaja, domin me? Mu samu ci gaba mai ɗorewa. Sannan manoma za a sauko da taki, domin me? Noma ya haɓaka ya bunƙasa, mu dinga fita da hiturai, domin me? Ci gaban manoma, domin me? Manoma su samu ci gaba mai ɗorewa. Ina direbobi? To wannan baitin ku ne. Kuna Najeriya ba a taɓa samun wata ta ƙara muku ₦20 a dunkule ba, amma mai girma Asiwaju Bola Tinubu ya ƙara ₦1,185. To wani hali shugaban ƙasa kake son 'yan talaka su shiga? Sabida idan mun sake zaɓen ka, to ina ji sai dai mu daina hawa motoci. Ina kira ga direbobi, a je a faɗaɗa wannan jam'iyya ta NDC, domin me? Haɗin kan ƙasa da ci gaban ƙasa mai ɗorewa. Sani Bandan, ina gaishe ka, aikinka ka ci gaba da yi. Ina roƙon Rabbul Izzati, domin me? Ka samu wannan takara, domin me? Akwai aikace-aikace da Wailari da Sheka, domin me? Kai ba za ka yi magana biyu ba. Sannan Madugu, ina gode maka. Duk wanda za a ba takara sai ya rantse da Ƙur'ani, saboda akwai 'yan coge, akwai wanda za a gansa ta hular amma zuciyarsu baka ce. Idan an ce mutum ya Ya rantse da Ƙur'ani ya rantse, to Rabbul Izzati zai maganinsa. Domin me? Ci gaban ɗan adam, kowa ya san Kwankwasiya ci gaba kenan. Wannan jar hula da gani ayyuka.
Ibrahim Amos Flyover kenan, ɗan jam'iyyar NDC, jam'iyyar da a wannan rana ta samu garuwar yayan gwamna mai ci, wato Blessing Fubara, da ke zaman yaya ga gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, jim kaɗan bayan ficewar gwamnan daga zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC. Tun a jiya Laraba dai aka jiyo gwamna Fubara na janye shigarsa wancan zaɓe sakamakon rashin gamsuwa ko ma dai dambarwar da ke akwai tsakaninsa da ministan Abuja Nyesom Wike. Kuma tuni wasu rahotanni ke cewa mafi yawan mabiya gwamnan sun koma jam'iyyar NDC, batun da ke haska cewa akwai yiwuwar shi ma gwamna Fubara ya tsallaka zuwa wannan jam'iyyar. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda za a taka ledar a jihar ta Rivers, tunda dai ta bayyana a zahiri yanzu haka an sake raba gari tsakanin jigajigan biyu. Irin wannan da ta sanya tuni su kansu mabiya jam'iyyar ta NDC na cewa sun shirya tsab domin ganin sun kawo sauyi a ƙasa. A wani martani kenan da Abubakar Abdullahi ɗan garin nan ke yi wa waɗanda ke zargin jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na yi wa APC aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Godiya za mu yi wa al'ummar karamar hukumar Nasarawa irin yadda suka dinka kiraye-kiraye Honorable Nasir Alamir ya fito, kuma ya amsa kira ya fito wannan takara ta neman majalisar tarayya. Kuma yanzu gashi nan suna ta sake kira ga jagororin jam'iyyar, musamman shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kowa ya san amanarsa, kowa ya san jajircewarsa. Kana ganin yadda yanzu jam'iyyar APC gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi, sun rasa yadda za su sa kansu, har ma wani wai ya je ya shiga rediyo yana cewa wai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wai Tinubu yake wa aiki. Za ku gane cewa Tinubu yake wa aiki. Allah ya nuna mana daga bayan sallan nan ku ga yadda jam'iyyar NDC za ta fara yawo tana tsaida 'yan takarkaru nagartattu, kun ɗebo rubabbun 'yan takarkaru kun saka, za ku gane kuran.
Amma wai kamar suna tawassali ne da yadda yau ya shiga can, gobe ya shiga can, ƙasa da watanni guda 2 an sauya jam'iyya har guda biyu.
Alhaji, ai duk mutumin da yake da al'umma a cikin zuciyarsa dole ya tsaya ya tantance ya ga ina ne al'ummarsa za su samu makoma. Wannan shine dalilin da yasa aka yi abin da aka yi. Amma saboda su ka san kwakwalansu yanzu, shi yasa ba sa iya gane moves din. To yanzu an riga sun ga yadda move din yake, kuma wannan move din ya nuna musu cewa lalle jam'iyyar mu ta NDC tana da nasara a ko ina. Kana gani ma a tsaye da 'yan takarkaru ma ya gagara. Yanzu gashi nan mu jam'iyyar mu ta NDC za ku ga 'yan takarkarin da za a zo a saka tun daga kan shi takarar shugaban ƙasa zuwa ƙasa, za ku ga nagartattun mutanen da za a fitar da su. Kuma ina tabbatar maka da cewa al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya jam'iyyar NDC za.
Honorable Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, babban hadimin siyasar Honorable Nasiru Al-Ahmad. Hatta cikin wata ganawa da manema labarai an jiyo shi kansa jagoran Kwankwasiyar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na musanta wancan zargi na cewa yana yi wa shugaba Tinubu aiki ne ta ƙarƙashin ƙasa, inda ya ce har gobe kishin talaka da kuma ci gaban al'umma shine a gabansu. A nan Kano kuwa, yayin tabbatar da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin cikakken ɗan takara, an jiyo mabiya jam'iyyar APC na cewa hakan ya nuna ƙarara Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, kamar yadda shugaban shirin shugaban ƙasa na samar da makamashin CNG, wato Barista Ismail Ahmad, ke shaida mana jim kaɗan bayan kammala taron.
Mu muna cike da farin ciki yau saboda kusan wannan zakaran gwajin dafi ne na abin da zai zo a kakar zaɓe da za a shiga a shekara mai zuwa insha Allahu. 'Yan jam'iyyar APC wanda kusan kimanin miliyoyi sun yi rijista a ƙasa gaba ɗaya, kuma a nan jihar Kano ya nuna kuma ya fito fili akan cewa tunda mai girma gwamna ya shigo jam'iyyar APC, mun kama jihar Kano ba ma kawai a wajen mulki ba, har a wajen mutanen jiha baki ɗaya da al'ummar jihar Kano. To saboda haka muna mutane sun fito da fifi yau a filin wasa na Sani Abacha da yake nan Ƙofar Mata a tabbatar da gwamnan jihar Kano a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamna a kakar zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Muna cikin farin ciki, mutane suna ta shauƙi, suna so su fito su nuna soyayyarsu duk da babu takaddama, kusan shi ne ɗan takara tilo, amma muna cikin farin ciki da nuna irin wannan soyayya da mutane suka fito ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Babban zaɓen shekara ta 2027 gashi yana gab da tunkaruwa, kamar su al'umma akwai wani tabbaci da za ku ba su na samun nasarar jam'iyyar ku ta APC tun daga sama har Ƙasa?
Ina sa ran akan cewa a bisa abin da muke gani da hasashe da ɗan adam ke iya yi na ilimi da kuma abin da yake nunawa a fili a zahiri, shine jam'iyyar APC insha Allah za ta yi nasara, saboda irin mutanen da suke shigowa jam'iyyar APC da kuma irin ayyukan da muke ƙoƙarin mu yi yunƙurin yi. Wannan shine gaskiyar magana.
Barista Ismail Ahmad kenan, jagoran tsarin CNG a Najeriya. Haka abin yake a wurin matasan jam'iyyar APC da ke cewa gamsuwa da ayyukan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine ya sanya al'ummar Kano suka yi tururuwa domin yi masa kara a wannan Alhamis, kamar yadda Yahaya Ibrahim Garko ke faɗi.
Yau ita ce rana ta musamman ga wannan jiha wadda aka tabbatar aka jaddada takarar mai girma gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a hukumance, wadda wannan dama da aka sake bawa mai girma gwamna ita take tabbatar mana da cewa demokaradiyya ta sami gindin zama a wannan jiha. Sai da mai girma gwamna ya yi abin da ya cancanci fiye da haka ma, to ya zama mana wajibi mu fito nuna goyon bayan mu 100% da nuna farin cikin mu, musamman al'ummar karamar hukuma ta Garko, domin mai girma gwamna mu a zahirance bashi yake bin mu, kuma Allah da mun ɗau alƙawarin biyan wannan bashi. Da abin da muke buƙata gwargwadon hali gwamna ya mana, ya sauke alƙawari da alƙawarukan da ya ɗauka lokacin da ya zo neman yaƙin neman zaɓensa na shekarar 2023 kawo yanzu mai girma gwamna ya yi kaso 60 ko 80 cikin 100. Saboda haka dole mu yaba masa. Kuma da wannan nake sake mika godiya ta ga al'ummar karamar hukumar Garko wanda suka fito suka yi farin dango don tabbatar da takarar dan majalisar jiha Injiniya Murtala Muhammad Kadage a hukumance. Haka zalika al'ummar karamar hukumar Wudil da Garko su ma sun tabbatar da takarar dan majalisar tarayya Honorable Yahaya Adamu Garin Ala a hukumance. Wannan ya nuna mana cewa demokaradiyya ta samu gindin zama a faɗin jiha, kuma za mu fito mu taimaki jam'iyyar nan daga kowane irin mataki aka buƙaci hakan a gare mu domin tabbatar da ɗorewar demokaradiyya a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Domin wannan siyasa da muke ciki, faɗin jihar Kano kakaf babu wani gari da bai mori wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, sakamakon ayyukan alkhairi da ake yi a cikin wannan jiha da kuma ɗaukar managartan al'umma a basu dama domin su fito su yi takarkaru a kowane irin matakai a faɗin jiha. Wannan ya nuna irin tsayayya da mai girma gwamna yi domin tabbatar demokaradiyya a faɗin jihar nan. To muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yahaya Ibrahim Garko kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC. APC da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke sake zuwa da kalaman yabo bisa ta gomashin da Sanata Barau Jibrin ke saukewa al'ummar Kano ta Arewa.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa. Ja'in Yaban gwani ya zama dole.
Baba.
Dole mun yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya, ba jira sai iba. Sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zaka kudiri. Dan Jibrin ka cika gwarzo. Komai muke so kayi. Kowace local government ka sa ruwan famfo, ka sa wutar lantarki, kai tiyata irin na Abuja, kai mana university, sannan kaɗan daga ayyukan da kai, sai kaɗan daga amfani. Kowace local government ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin ban ruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu takin zamani, ka ba mu shanu na huɗa kyauta, ka ba mu jari kyauta. Ɗan Jibrin jayin.
Baba.
To ga wani abu sabo, alhamdulillahi, komai muke so kayi, abin da ba a yi ba ma kayi. To yanzu lamari ya zo kanku yan dangwale. Gahi Honorable Barau Jibrin Kabo ya ɗauki local government 13, kowace local government kowane wata za a ɗauki mutum 100 100 a dan dangwala mihi 100,000 kai ya je ya jari. In ban da Barau Jibrin waye wannan amsa babu. Yanzu ku yi haƙuri, masu buƙata ta musamman, ku ne makafi da guragu, to kwanan nan kuma za ku gana.
Da yake dattijo Sani Garka ɗan Batta ya kawo mu gabar siyasar Sanata Barau Jibrin, ya sanya Sani Lawan Jingauke godiya ga masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC bisa kawo sasanci a yankin Kano ta Arewa.
A madadin gidan imanin siyasa, mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya da dukkanin 'yan jam'iyyar APC masu mutunci, masu ƙaunata da nasara. Ya mai girma gwamnan jihar Kano zababbe Alhaji Abba Kabir Yusuf, muna mika saƙon godiya da yabawa da jinjina mai girma a gare ka, musamman yadda kai dimewa wurin ganin ka samu daidaitarwa tsakanin dukkanin ɓangarorin da suke saɓani da juna, musamman a Kano ta Arewa da al'ummar Kano ta Arewa suke taima addu'a da fatan alheri bisa ga yunkuri da kuma mai yiwuwa wurin dawo da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da kai. Suna taima addu'a da fatan Ubangiji Allah ya saka ma da alheri, kuma.
Sakayyar wannan abu da kai na ƙoƙari, da yadda Allah mai girma Bola Ahmed Tinubu zai ci zaɓen sa, zaka fita kunya. Da yadda Allah zaɓen ka zami nasara, zaka dawo gwamna a karo na biyu. DSP Sanata Barau Maliya, sanatan sanatoci, maji daɗin al'ummar Kano, da yaddar Allah ƙoƙari da kwazon da yake na taimaka al'umma da hidimta musu, wanda ba a taɓa samun sanata da yake irin wannan ɗawainiya da hidima ba, da yadda Allah zai zo zai ci gaba da ɗora abubuwa na alkhairi. Sannan kuma wasu mutane marasa son zaman lafiya da kuma rashin ƙaunar jam'iyyar mai girma gwamna, bisa ga zargi muna zaton cewa kai ma ba masu ƙaunar ka ba ne, waɗanda duk za ga suna ƙoƙarin ɗauko ma wasu fitintunu suna ɗora a jam'iyyar nan, wannan makiya ne ko kuma ƴan leƙen asirin Kwankwasiya, mutane da suka raba kafa, wanda su idan ba a yi tashin hankali ba, ba su gutsuri tsoma sun yi munafuci ba sa samun abin da suka yi baki. Mai girma gwamna, kai hankali da waɗannan. Kuma duk wata ƙungiya ta bige ta ƙarya da za a zo ita a Kano ta Arewa, wallahi ba ta samu karɓuwa ba, domin sun yadda sun amince cewa mai girma sanatan sanatoci Sanata Barau Maliya zakin su ne, jarumin su ne, mai ƙaunar su da nasa da ci gaba na abubuwan alkhairi, ba su da kamarsa. Babu wani mutum daga Kano ta tsakiya ko daga Kano ta kudu zai je musu domin ko san zuciya da su karɓe shi. An wuce wurin.
Ba wai iya Sani Lawan Jingau ba, ita ma dai kallabi tsakanin rawuna Hajiya Fati Chalawa. Shigowa ta yi da faɗin sun gamsu da yadda gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samar da maslaha.
In yabawa shugabanni na jam'iyyar APC na Kano ta Arewa wa'anda suka jajjada goyon bayan takarar Barau Jibrin sanata na takarar sanata. Ya Allah, ya Ubangiji, wa'annan bayan Allah, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ina gode wa Gwaza gwarzon gwarzon alheri. Ina gode wa Murtala Sule Garo gurin jaddada goyon bayan takarar Sanata Barau Jibrin, wanda aka dinga ganin su ina nishaɗi, ina maganganu masu daɗi, ina maganganu masu kyau. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah, duk wani wanda yake da silar takarar Barau, Ubangiji Allah dan girman ka dan zatin ka, Allah ya saka maka da alheri. Wanda isila, duk wanda isa baki a jajjada goyon bayan takarar Barau Kano ta Arewa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina godewa ubangidanmu, jagoranmu Adamu Abdullahi Kakasara, kuma ina godewa Honorable Barau Jibrin bisa wannan girma da ya ƙara wa Murtala Usaini Mai Kifi, jagora na karamar hukumar Kumbotso. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah kai matsayi gaba, Allah ya kai mu secondary election. Allah dan girman ka, Allah dan zatin ka, Allah kafin ƙarfe 12 Barau Jibrin ya zama sanata a Kano ta Arewa, sai ya zama na uku a Najeriya, alfarma Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka haɗa kanmu a APC, Allah ka haɗa kawunan mu a gidajen imani na APC.
Da batun na Hajiya Fati Chalawa za mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda nan ma bayan tabbatar da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila aka jiyo 'yan halaliyar gidan siyasarsa irin su Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa na kalaman bangajiya.
Karamci da aka nuna mai girma sanatan Kano ta Kudu da yawon mu 'yan midiya na yankin Kano ta Kudu, mun gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, mun gode wa Kabir Alhassan Lulum, mun gode wa mai girma sanatan Kano ta Kudu, mun gode wa Alhassan Ado Doguwa da sauran shugabanninmu na yankin Kano ta Kudu bisa jajircewa da suka yi wajen daidaita wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka. Mai girma gwamna, lalle ka cika dattijo, haka ake son dan siyasa, ba munafunci, ba kumbiya kumbiya, ba ɓoye ɓoye. Ina amfani da wannan dama na ƙara gode mai girma gwamnan jihar Kano bisa ajiye ƙwarya a gurbinta, yadda ka ɗauki takara aka bawa mai girma DG Yahaya Adamu Garin Ali, Allah ya saka maka da alheri. An ajiye ƙwarya a gurbinta. Adamu Yahaya Garin Ali mutum ne jajirtacce, mai mu'amala da mutane, wanda ya san mutuncin mutane, ɗan siyasa nagartacce, ingantacce, wanda ya cancanci kujerar Wudil da Garko. Ina amfani da wannan dama na gode kafatanin ilahirin mutanen Kano ta Kudu bisa nomination da suka je na mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila a karamar hukumar Rano. Lalle muna kowa bangajiya, Allah ya saka kowa da alkhairi, kamar yadda kowa ya zo da murna da farin ciki. Ubangiji Allah ka sa idan wayannan mutane namu Allah ya sa sun kai gaci, su faranta al'ummar yankin Kano ta Kudu. Allah ya ƙara haɗa kan yankin Kano ta Kudu.
Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa kenan daga ƙaramar hukumar Wudil. Haka abin yake a wurin hadimin gwamnan Kano a ofishin shugaban ma'aikata, wato Honorable Umar Garabawa Rano, da shi ma ke cewa al'ummar Kano ta Kudu sun gamsu da wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Saƙon bangajiya ga mai girma His Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf na halartar wannan taro na ƙaddamar da takarar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da yi tare da mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, Right Honorable Ismail Jibril Falgore, tare da mai masaukin baki, jarumi abokin tafiya Turakin Rano. Hakika wannan taro da aka yi na 16 local government na tabbatar da takarar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ta nuna cewar a fili, mai girma gwamna, ka je ka kwanta kai bacci a siyasance, Kano ta Kudu ta zo da yardar Allah. A madadin ahalin Waraka family gabaki ɗaya, na miƙa saƙon bangajiya ga mai girma.
Girma Minista Mariya Mahmud Bunkure, tare da mai girma ɗan majalisa na Rano Bunkure Kibiya Turaki Rano, tare da ɗan majalisa na Takai da Sumaila, da dukkanin 'yan majalisunmu na Kano ta Kudu, musamman Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta, tare da mai girma kwamishiniya Hajiya Aisha Lawan Sajarano, tare da dukkanin kwamishinonin da suka halarci wannan guri na wannan takara ta Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila na Kano ta Kudu. Uwa uba dandazon ƙungiyoyi na Fulani, na makiyaya, na 'yan boko, dukkanin talakawan su local government na Kano ta Kudu da suka halarci wannan guri, musamman organization na mai girma Matawallen Kibiya, darakta a kamfanin Alhaji Awole ya Rano, Alhaji Hamisu Matawalle. Na ga yayi organization kala daban-daban, an yi solidarity, an nuna abin ajidadi. Mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wannan ta nuna clearly a fili Kano ta Kudu sun ce yau tafi jiya.
To amma Umar Garabawa Rano na bayyana gamsuwa ne lokacin da ya sai Sani Yalo Gurjiya ke cewa lokaci ya yi da wakilan al'umma za su kwance rigiza su sake shiri.
Lokaci ya yi wanda za mu ja hankalin shugabanninmu na siyasa. Idan ka kalli ƙaddamar da ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a ƙaramar hukumar Rano, a kan mambarin akwai wakilan al'ummar da idan aka faɗi sunansu talakawansu za su ce ba ma yi. Ya kamata ku gyara, domin lokaci ne na buƙata wanda za mu taimaki gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da ko Alasan Ado Doguwa, ai da aka ce Alasan Ado Doguwa, 'yan Doguwa suka ruɗe, zaɓe dubu ci dubu. Aka zo aka ce Turaki Rano, Kabiru Alhassan Rin, Ranabun Kura Kibiya aka ruɗe, aka ce Ranabun Kura Kibiya babu canji, aka ce Doguwa, aka ce shugaban majalisar Falgore, mutum mai amana, mutum mai son ci gaban gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Nan ma mutane suka ruɗe, ana ba canji ba canji. Wannan shine tsari na demokuraɗiyya. Ɗauko mai gayya mai gama aiki, mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina hawa kan mumbarin nan al'umma suka ɗinke. Al'ummar Kano ta Kudu local gamman 16 suka ruɗe, suka ringa 4 plus 4 da yadda Allah. Ana kirawo mai girma sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, al'ummar Kano ta Kudu suka ruɗe suna ba canji ba canji. Wannan shine demokuraɗiyya. Mutane in kun samu dama ku tsaya ku taimaki al'umma, domin al'umma ne suka kai ku wannan kujerar, kuma da bazar al'umma kuke rawa. Don haka a tsaya a taimakawa al'umma. Ɗauko zaɓen ɗan majalisar jiha wanda muka yi a ƙaramar hukumar Bunkure na Hafizu Sharu Gambo, Sami'ina wa ɗana, kowa ya karɓa ana munna, ana Hafizu 4 plus 4. Wannan ita ce demokuraɗiyya. Muna miƙa godiyarmu da bangajiya da duk wanda ya zo gurin taron nan na Kano ta Kudu.
Batun na ya sai Sani Yalo Gurjiya na kamanceceniya da na Haruna ɗan baban nan Kibiya da ya shigo da faɗin ya zama wajibi wakilan al'umma su ƙara bullo da tsarin da zai taɓa rayuwar talaka kai tsaye, musamman a yankin Kano ta Kudu.
Mika godiyata ta musamman da inda 'yan ƙaramar hukumar Kibiya suka fito suka yi farar ɗango, suka je suka shaida baiwa Garba Fammar takararsa ta majalisar jiha. To Ubangiji Allah isaka da alkhairi, talakawa sun amsa kira, 'yan dangwale sun amsa kira, shugabanni sun amsa kira, mata da maza sun amsa kira. To da wannan nake so in shawarci jagororinmu, ya zama wajibi inda kuke gayyato mutane suke tiritiri suke fitar ɗango babu dare babu rana, in kun kira umarni za su fito. To ya zama wajibi ku yi musu adalci, ku taimake su, ku taimaki shugabanni, ku taimaki 'yan dangwale, ku taimaki 'yan siyasa. Ba daidai bane a fito ana mara baya ana tafiya ba za ku taimaki mutane ba. Gaskiya ya kamata yanzu ku sake shiri, ku fito ku taimaki mutane. Ba zai yiwu mutane su dinga zaɓar ku sadaka ba, domin irin wannan ba daidai bane. Mu ba da gilli muke faɗa ba, muna so ne a gyara domin a samu canji, kamar inda Kano ta Arewa ta samu canji, kamar inda a Kano ta Kudu a ce Alhassan Ado Doguwa shi kadai ne ya fita gwarzo, ya fita jarumi, ike taimakon mutane. Ina rabon mota babu dare babu rana, ina rabon babura babu dare babu rana, ina bada maɗuɗan kuɗaɗe. Amma ku ku yi biris kawai, in an zo an taimake ku kenan an wuce gurin, ba za ku taimaki mutane ba. Duk inda kaga shugabannin Kano ta Arewa da shugabannin Doguwa da Tudun Wada, billahi allazi la ilaha illa huwa, za gansa a hayyacinsu suke. Mu kuma wallahi Kibiyar Rano Bunkure 16 local government ɗin nan ga sanata ka zo a yi taro ka dinga bin mutane da 5,000 5,000. Wannan gaskiya ya kamata a canza tsari. Ba fa zai yiwu ba a zaɓe ka ka tafi shekara wajen 4 babu wani abu da magani a ƙasa, sannan kuma yanzu ka zo za a sake baka kujera a sadaka. Wannan tafiyar ba za mu yarda da irin wannan tsarin.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan, ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, inda bayan kammala maslahar 'yan takara aka jiyo Honorable Suleiman Ali Minjibir da ke zaman guda cikin zawarawan kujerar majalisar tarayya na wani kira domin haɗa hannu wuri guda a batun ci gaban al'ummar yankin.
Jagororinmu muna kira ga su da su zo mu haɗa kai da su don ciyar da Minjibir da Ungwaggo gaba da.
Da ma jihar Kano baki ɗaya.
Ina wataƙila manufar Honorable a baya da aka jiyo shi yana neman takarar wannan?
Eh, har yanzu muna nan kan bakamu na neman takara, amma matsayar mu tana nan, za a ji ta nan gaba.
Ba yanzu ba kenan?
Zai zuwa nan gaba ba da ba, insha Allah za a ji matsayar mu akai. Musamman da yanzu wannan issue ɗin mu, abin da ya fi damun mu ci gaban al'umma. Kaga a yankunan muna da matsatsalu da dama da suka baibaye mu, wanda al'umma kullum muka shiga yankin kuka suke mana akan waɗannan abubuwa. Kusan wannan shi ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa, muka ƙara nuna jajircewar mu da ƙoƙarin mu akai dan ganin mun yi ƙoƙari mun magance al'umma wannan matsalu nasu da yake damun su.
Kamar waɗanne irin matsaloli?
To, matsatsalu gaskiya suna da yawa, amma dai zan iya gaya maka yan kaɗan daga cikin su. Musamman kaga muna da matsalolu na hanya a Minjibir Local Government, musamman ni daga yankin da na fito. Muna da matsalar hanya, akwai wata hanya da ita ma ta tafi Tsakuwa, ita ma al'umma suna kuka akan wannan hanyar. An kai ga cikin garin Kunya, titin Kunya yana da buƙatar a ce an ƙara faɗaɗa shi. Ka ɗauke titin Ladi da ya tafi Ladi, shi ma nan titi ne da yake da buƙatar gyara. Hanyoyi ne waɗannan guda huɗu na ga maka wanda mutane kullum ta Allah sun bi su, kuma musamman 'yan kasuwa duk dare duk rana ba sa rabo da bin waɗannan hanyoyin. Idan ka shigo cikin garin Minjibir, in ka ɗauki babban masallacin Juma'a namu da muke da shi na cikin garin Minjibir, masallaci ne wanda yana da kyau a ce wannan masallacin yana da buƙatar a ce an ƙara motsa ci gaban Minjibir ya wuce haka. Sannan kuma muna da tsare-tsare akan batun abin da ya shafi matasa, musamman sana'ar su, ilimin su, ruwan shan su, samar da wutar lantarki don samar da ingantacciyar rayuwa. Kuma muna ƙara kira ga 'yan uwanmu matasa a matsayin ni na ɗan uwansu matashi da su shigo wannan harka dan ganin mu haɗa kai da su mu ga an ciyar da Minjibir gaba da Ungwaggo da ma jihar Kano baki ɗaya.
Honorable Suleiman Alamun Jabar kenan, guda cikin masu neman takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.